Wai ina Rarara ya shiga ne? Tambayar da al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ke yi dangane da yin shiru da aka ji shahararren mawaƙin nan na jam'iyyar APC, wato Dauda Kahutu Rarara, ya yi, yayin da ake cewa ya ɓata dabo. Yayin da wasu suke cewa sake bayyanar taurarin mawaƙin nan na jam'iyyar NNPP, wato Tijjani Gandu na jihar Kano, mawaƙin jam'iyyar Kwankwasiyya, ya benca Dauda Kahutu Rarara, yayin da ake tunani cewa Dauda Rarara yana raba ƙafa biyu, in ma ya koma ADC shi ma, in ma ya zauna cikin APC, kasancewar abin tura ta kai bango, 'yan Najeriya sun gaji da mulkin jam'iyyar ta APC. Shi dai Dauda Kahutu Rarara an san shi ne da waƙa, ya yi fice ne a dalilin waƙar tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari, wanda daga bisani ya zarce bayan rasuwar Buhari ko barin Buhari mulki. Dauda Kahutu Rarara ya kasance mawaƙin jam'iyyar APC yayin da yake wasa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Yayin da shi kuma Tijjani Gandu ya kasance mawaƙin ɗariƙar Kwankwasiyya ƙarƙashin jagorancin Madugu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yanzu haka da shi da ubangidan nasa na siyasa, kana uban ɗakinsa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, suka tsallaka zuwa sabuwar jam'iyyar ADC, yayin da ya buga musu sabuwar waƙa a jam'iyyar ta ADC. Kana Dauda Kahutu Rarara shi ne waƙa nan da ta sanya wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu suna Omologo, yayin da 'yan Najeriya suka canza masa suna zuwa Olule. Suna ganin cewa idan Dauda Kahutu Rarara yana ganin ya isa kuma waƙarsa ne za ta kawo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nasara a karo na biyu, to bismillah. Yayin da ɓangaren sauran mawaƙa ke gani su ma kowa ƙwanjinsa ya isa, ƙwanjinsa ya kai, yayin da ɓangaren jam'iyyar ADC ake ganin shigowar Tijjani Gandu wata nasara ne a tsakanin mawaƙan siyasar Najeriya, musamman a arewacin Najeriya inda ake jin Hausa kuma yaren Hausa ke da tasiri. Wannan ne ya sanya aka sa alamar tambaya akan ɓacewar Dauda Kahutu Rarara, shin ko ya ja baya ne? Kasancewar irin su Tijjani Gandu sun fito fage wanda za su benca shi, yayin da ake nazarin me zai je ya zo ko kuma wa ke kai kawo. Yanzu dai kakar siyasa ne za ta bayyana mana, amma bisa abin da 'yan ƙasa ke gani cewa shine Dauda Kahutu Rarara ya yi bacci ko ya ja baya, yayin da wasu ke cewa ya koma KJK, yayin da waƙa in dai zallar basira ake ji to a nemi Tijjani Gandu, mawaƙin ɗariƙar Kwankwasiyya, kana yanzu ya zama mawaƙin jam'iyyar ADC sabuwar tafiya. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, kada ku manta ku danna mana subscribe, ku mana like, sannan ku yi sharing wannan bidiyo. Mu kasance a bidiyo na gaba.